أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmi, yau 15 ga watan 7 shekara ta 2020, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili mai albarka, filin da muke saduwa da ku ta hanyar addinin musulunci. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mu akan dace. To, ci gaba da faɗakarwa da muke yi, idan ba a manta ba dai muna cikin fasalin sallah. Wa fasalin sallah a kashi na uku, wato kashi na uku kenan. Yau kuma tunda mun tabbatar mun shiga cikin masallaci, mun yi iƙama, mun dubi alƙibla kamar yadda Allah ya umurce mu, to yanzu abin da ya rage mana karatu a cikin sallah ɗin, domin ita sallah ba ta karɓuwa sai an karanta mata alƙur'ani. Haka alƙur'ani ya nuna mana in manzon Allah zai yi sai ya karanta alƙur'ani, kamar yadda za mu gani a cikin suratul Ankabuti aya ta 45. Allah me ya ce mana? Utlu ma uhiya ilaika. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Haka nan cikin suratul Ankabuti kenan aya ta 45, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido ya karanta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, Utulu, ka karanta, ma uhiya ilaika, abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka, sai ya kawo min ɗin bayani minal kitabi, na littafin nan Alƙur'ani, ai min Alƙur'ani. Idan ka miƙe ka karanta Alƙur'anin nan, aqimis salata, sai ka tsaya, ka tsaya da sallah. Sallah ba ta tsayawa sai da karatun Alƙur'ani. Yace inna salata, sallan nan da ka tsaya kuma ka karanta Alƙur'anin da aka maka wahayi, ka tsaye da ita kai sallan nan, kanat, ta kasance, alal mu'minina, akan mu'minai, idan mutum ya yarda shi mai imani ne, kitaban ai fardan, ta zama farilla, shine kitaban a nan. Mauquta, wanda aka tsatsaga mata lokata, ga sunan lokatan sallah sun gabata a cikin Alƙur'ani, wanda ake so duk sauran ɗan uwa musulmi mumini to a nan zai yi sallan na a cikin wannan lokata ɗin, kada ya fita cikin su. Wa fi suratul Muzammili aya ta 20 daidai inda qaulihi ta'ala, inna rabbaka ya'lamu.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه.
Na'am.
ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Sai mana.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون فضلا من الله.
وآخرون يضربون في الأرض.
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
يبتغون من فضل الله.
وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Suratul Muzammil aya ta 20, Allah ya ce, inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Rasulullahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya alamu, yana sani kullum, annaka, lalle kai, taqumu, ta kana miƙewa ka tsaya, adana min thuluthayil laili, idan an kasa dare kashi uku, baka ɗaukan kashi biyu daidai, kana ragewa, inji Allah, kuma bayan kashi biyu, wa nisfahu, kuma baka tsayawa a rabinsa, wa thuluthahu, wani lokaci in an kasa dare kashi uku, baka tsayawa kai sallah a kashi ɗaya daga cikin uku. Ba kai kaɗai ba, wa ta'ifatun minal ladina ma'ak, sannan da wasu yankin jama'a daga cikin wanda suke tare da kai muminai, su ma Allah ya san suna tsayawa cikin dare suna wannan salloli na nafila. Wallahu, Allah, yuqaddirul laila. Ai dama ko da aka ce nisfahu wa thuluthahu, Allah ya ce wa inna wallahu, Allah shi kaɗai ne yuqaddirul laila, zai iya kaddara dare ya raba daidai wa daida, mintuna ba su saba ba, awowi ba su saba ba, lokaci bai gota ba, ya kasa daidai wa daida, wannan sai Allah. Wa Allah ya ce wannan hara da yini shi zai iya kakkasa shi. Alima, Allah ya sani, allan tuhsuhu, ai ba za ku iya killace ku kiyaye wannan daidai wa daidansa ba sai dai Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka fataba alaikum, Allah ya karɓi tuba akan ku, faqra'u, ku karanta, ma tayassara, abin da ya sauƙaƙa, min alqur'ani, na alqur'ani. In za ku yi wannan tsayuwa, ashe ko za ka tsaya da girma Qur'ani za ka karanta kai sallah, ɗan uwa musulmi. Alima, Allah kuma ya sani, an sayakunu minkum marada, da sannu marasa lafiya za su kasance ba za su iya wannan tsayuwa da ake yi ba, wa akharuna, wasu kuma Allah ya sani, yadribuna fil ardi, suna tafiya a bayan ƙasa. Me yake tafiyar da su? Yabtaguna min fadlillahi, suna nemo falalan Allah, ɗan tijara kenan, waɗanda suke tafiya fatauci, siye da sayarwa, Allah ya san akwai irin su. Wa akharuna, akwai wasu kuma Allah ya sani, yuqatiluna fi sabilillahi, suna yaƙi domin ɗaukaka kalman Allah. Ashe da wanda ya rashin lafiya, da wanda ya tafi fatauci, da wanda ya tafi yaƙi domin ɗaukaka kalman Allah, wayannan mutane guda uku an sauƙaƙa musu a wannan, yanda ba za a sauƙaƙa musu sallan asuba ba, ba za a sauƙaƙa musu sallan azhar ba, ba za a sauƙaƙa musu sallan la'asar ba, ba za a sauƙaƙa musu sallan magariba ba, ba za a sauƙaƙa musu sallan isha'i ba. Amma a wannan na tsayuwa da dare a karanta Qur'ani ai nafilfilin nan, Allah ya ce wayannan an samu sauƙi a kansu. Ashe kenan ya nuna cewa wato wannan nafilfili ne, ba ta farilla ba ne, ta farilla babu sauƙi. To Allah ya ce faqra'u, ku karanta dai, ma tayassara minhu, abin da ya sauƙaƙa da alqur'ani din, wa aqimus salata. Amma wannan sallah da aka santa, wa aqimus salata kama hiya, ku tsaye da sallah ta farilla kamar yadda take. Waɗancan dai an samu sauƙi ga waɗanda suke da wannan larurori, amma sallah ta farillan nan, wa aqimus salata, wannan sallah ku tsaye da ita, wa atu zakata, ku ba da zakkan nan. Mara lafiya in ya da kuɗi ba a yafe masa ba, mara lafiya ko sallan in dai farilla farilla ce ba a yafe masa ba, wanda ya tafi yaƙi ba a yafe masa ba, wanda ya tafi fatauci ba a yaƙe masa. Wannan abubuwa guda uku ba a sauƙaƙa masa ba, as-salata wa zakata. Wa aqridullaha, kuma ku ranta wa Allah qaradan, rance, hasanan, mai kyawu. Wato bayan kuna sallan nan, kuna karanta Qur'ani, kuna sallah, to kuma ku fidda zakka, ku ba da sadaka, kuma ku bayar domin Allah. Shine ma'ana aqridullaha qardan hasana, ma'ana Allah ya lamunta ga waɗannan wakilai da ya lamunta, ku ba su zakka, ku ba su sadaka, shi ya ɗauki lamuni, in an je kiyama a zo ya biya. Wannan shine rantawa Allah, ka ba bayin sannan kuma ya je ya biya ka in kiyama ta yi. Domin wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuka gabatar ga kawunanku, ba Allah zai amfana ba, ba Allah zai daɗa ba, idan ba ku bayar ba a rage Allah ba, amfanin dai kanku zai dawo. Min khairin, na aikin alheri, tajiduhu, kamar sallah, aza zakka da sauran ibadu, tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wurin Allah in kiyama ta tsaya. Kuma huwa khairan, abin da kuka gabatar ɗin nan shi yafi alkhairi, wato ga abin da duk kuka bari a baya, wa a'zama ajra, kuma shine yafi girman lada da a samu aljanna. Bayan kun yi salloli, wannan nafilfili ga sunan ku yi su, in larura ta samu akwai sauƙi, ƴan uwa musulmi. Sannan sallah ta farilla ku tsaye da ita, ku ba da zakka, ku ba da marasa shi, ku ba da ɗaukaka addinin musulunci. Allah ya ce huwa khairan, shine yafi, wa a'zama ajra, kuma yafi girman lada.
Bayan kun yi wannan ayyuka kuma, wastaghfirullaha, ku tsaya ku ta neman gafaran Allah, laifukan da suka wuce a gafarta muku. Inna Allaha, lalle Allah, gafurun, Allah mai gafara ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ka gafarta mana, rahimun kuma Allah mai jinƙayin bayinsa in kiyama ta tsaya. Wa fi qira'ati salati kaifa nabda'u bil fatihati? To a cikin karatun sallan namu, wa fi qira'ati salati kaifa nabda'u bil fatihati, yaya muke farawa da Fatiha a cikin sallan mu? Duk sallan da muka zo nafilan za mu yi ne ko kuma a tafarillan muke farawa da Fatiha? Bai da anna Allah subhanahu wa ta'ala, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana, ya ce faqra'u ma tayassara minhu, ku karanta abun da ya sawwaka daga gare shi, ai ma tayassara min alqur'ani. Ayoyi biyu ne Allah ya kawo a suratul Muzammili. Farko ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'an, tunda ya ambace shi a ta farko, to a ta biyu sai ya ce faqra'u ma tayassara minhu, kawai sai kawo lamiri kurum akan wakilin alqur'ani din. To yaya mu, tunda ya ce mu karanta abun da ya sawwaka, wa nabhasul ana ma tayassara min alqur'ani. To menene ma tayassara min alqur'ani? Farkon abun da muke ma tayassara min alqur'ani, abun da kake iya karanta shi a cikin alqur'ani shine ma tayassara, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa fi surati Maryama inda qaulihi ta'ala fa inna ma yassarnahu bilisanika.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
A cikin suratul abin Maryama inda qaulihi ta'ala aya 97, Allah ya ce fa inna ma yassarnahu, lalle haƙiƙa yassarnahu, Allah ya ce mun sauƙaƙa shi, shi wannan alqur'ani, bilisanika, da yarenka, ai bi lugatika al-arabiyyah, da yarenka wannan ke na larabci, ya Rasulullahi. Me yasa muka sauƙaƙa maka? Litubashshira bihil muttaqina, don kai albishir ga masu tsoron Allah waɗanda suka karɓi wannan alqur'ani, kace suna da aljanna. Wa tunzira bihi, kuma don kai gargaɗi da shi alqur'ani ɗin nan, qauman, ga wasu jama'a, ludda, masu tsaurin kai, waɗanda ba su yarda da Allah da alqur'ani da Annabi Muhammadu ba. Ka gargaɗe su in kiyama ta, inda suka sake suka mutu da haka, to suna da wuta in kiyama ta yi. Kaji shi alqur'ani shi kaɗai ne Allah ya sauƙaƙa shi a duniya ga manzon Allah, don lubashira bihi aka ce almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Kaji ashe ayan alqur'ani shi kaɗai ne Allah ya sauƙar da shi. Allah ya ce wa fi suratul Dukhani, a cikin suratul Dukhani aya 58, inda qaulihi ta'ala fa inna ma yassarnahu.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Fa inna ma yassarnahu, lalle dai haƙiƙa mun sauƙaƙa shi wannan alƙur'ani bilisanika, da yarenka, harshenka, ya Rasulullah, shine luggan Arabiya, la'allahum yatadhakkaruna, don su wa'azantu, mutane su wa'azantu da shi wannan alƙur'ani. Fa inna ma yassarnahu, ya zo alƙur'ani sau biyu ne kawai, ɗan uwa musulmi. Sai mu je wa fi suratul Qamari, suratul Qamari iga tarbata sa'adu kenan, aya ta 17, aya sai ka tafi kuma aya ta 22, sannan sai ka tafi aya ta 33, sannan sai ka tafi aya ta 40 daidai. Allah yana ce wa laqad yassarnal qur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wala qad, Allah ya ce, minan lamu, lamu taukidi, qad harfu tahqiqi, ya ce lalle haƙiƙa yassarnal qur'ana, mun sauƙaƙa alqur'ani, lidhikri, domin a karanta, ai wa'azi, a wa'azantu da shi kuma. Fa hal min muddakir, shin akwai mai wa'azantuwa? Kaji inda aka cire wa zal da kenan, aka mai da shi ƙarfi. Fa hal min muddakir, wato fa hal min muzakkir, shin akwai mai wa'azantuwa, ƴan uwa musulmi? Allah ya sake ce wa laqad yassarnal qur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ya sake ce wa laqad yassarnal qur'ana, lalle haƙiƙa mun sauƙaƙa alqur'ani lidhikri, domin ai wa'azi da shi, kuma sannan a wa'azantu da shi, ai aiki da shi. Fa hal min muddakir, shin akwai mai wa'azantuwa da shi alqur'ani din? Allah ya sake ce wa laqad yassarna alqur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wa laqad yassarna alqur'ana, lalle haƙiƙa mun sauƙaƙa wannan alqur'ani lidhikri, domin ai wa'azi da shi, kuma sannan domin a wa'azantu ai aiki da shi. Fa hal min muddakir, shin akwai mai wa'azantuwa da shi alqur'ani? Su kuma wayannan guda huɗu ne Allah ya kawo irin su alqur'ani kuma a cikin sura ɗaya, wato suratul Qamari. Yan uwa musulmi, idan ka haɗa biyun nan da wayannan guda huɗu, zaka samu ya baka, yan uwa musulmi, Wato guda bakwai kenan suka zo a Alƙur'ani, ‘yan uwa musulmi. Wato fa inna ma yassarna bilisanika, fa inna ma yassarna bilisanika, sannan wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Guda shida ne ma kenan ko? Guda wannan kenan, guda abin nan ga huɗu a nan, biyar ne ko?
Guda shida.
Guda biyar ne, guda shida kenan ya zo a cikin Alƙur'ani, ɗan uwa musulmi. To don haka wayannan su ne Allah ya ce ya sauƙaƙa Alƙur'ani gaba ɗaya, ya sauƙaƙa shi. To sai mu duba ne har yanzu daga cikin Alƙur'anin nan za mu samu kamar yadda Allah ya kawo surorin Ƙur'ani, muka samu wacce tafi karanta a cikin Alƙur'ani. To a sauƙin nan kuma akwai wata sura da tafi wata sauƙi a cikin Alƙur'ani. Allah yake na'ana ta mana fa inna ma yassarnahu, fa inna ma yassarnahu wa laqad yassarna alqur'ana, kuma ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'ani, faqra'u ma tayassara minhu. Wa fil qira'ati, min Allah ya ce wa fil qur'ani suratu fatihatil kitabi min as-suwari allati yassaraha Allah fil qur'ani. To so fatihatil kitabi, domin zaka samu masu karatun sallah su ce ai tunda fa inna ma yassarnahu bilisanika, ko fa inna ma yassarna, inna ma yassarna alqur'ana, ko faqra'u ma tayassara min alqur'ani, don haka idan na tashi ko wace aya zan karanta ko ban sa Fatiha ba. A'a, abinda zaka nadu sallan nan yanzu kai a Najeriya ba kai ka fara zuwa da ita ba. Kafin ka tamu ka tashi ka yi ta, ka samu uwa da uba suna yi, kaka da kaka suna yi. Kai ka lura, kai ba kai ka fara zuwa da ita ba. Duk fahimtar ka ba kai ka fara zuwa da wannan sallah ba. Ballantana a ce ka ƙago ko kuma ka gano. To sai mu koma mu gani yassanar Qur'anan nan, kamar yadda Allah ya kawo surorin Qur'ani, daga ciki sai da aka samo wacce tafi kankanta a cikin Qur'ani, in tace inna a'tainakal kausar, ba kamanta kankanta. To ya liqad yassarnal Qur'ana lizikirin nan da Allah ya nanata mana, to a cikin Qur'ani wace sura ce tafi wato sauƙi a cikin Alqur'ani? Inji Allah subhanahu wa ta'ala, wa fil Qur'ani suratu Fatihatil Kitabi min as-suwari allati yassaraha Allah fil Qur'ani. A cikin Qur'ani akwai suratu Fatihatil Kitabi wacce babu shakka kowa a duniya an tabbatar ita ce Allah, daga cikin surori ba wanda Allah ya sauƙaƙa kamanta a cikin Qur'ani. Wa biha yubda'u qira'atul Qur'ani, kuma da ita ne ake fara karatun Alqur'ani fil hilqatil Qur'aniyya. Kamar a irin makarantunmu na allo, idan ka zo kai babbaƙu, kai farfaru, hajjatu, dole a rubuta maka alhamdulillahi rabbil alamina, haka ma ake farawa da shi da. Wato ita ce za a fara. Wa fil ibtida'iyyati, haka nan ko da islamiyoyin nan na zamani da aka kafa na yanzu, idan zaka karanta Alqur'ani dai Fatiha zaka fara. Wa fi thanawiyyati, haka nan bayan ka gama ibtida'iyya zaka tafi thanawiyya, wato sakandaren ka na ƙarshe a musulunci, wato Fatiha dai za a fara maka. Wa fil jami'ati, haka nan a cikin jami'o'in musulunci na duniya, inda tadrisil Qur'ani, in dai za a karanta Alqur'ani a cikin jami'ar, fi hadhihi madaris, a cikin wannan wato makarantu, to da Fatiha za a kama. Don haka da makarantun allo, da makarantun islamiyya, da makarantun jami'o'i, an tabbatar Fatiha ake farawa a Alqur'ani. Domin ita ce a rana ɗaya ba a san ka kiyasta musulmin duniya kenan. Yanzu ba ana ce muna miliyan nawa ne ba? Miliyan nawa ne ma aka lissafa mana musulmi? Na manta adadin da an ce, amma an faɗi miliyoyi. To, ka kiyasta ana karanta ta sau wannan miliyoyin a rana, ita kaɗai aka fi karantawa a duniya. Duk inda kaga masallaci ita ke karantawa. Duk inda kaga musulmi ya tada sallah, ita sai ya karanta ta, ko da zai shiga wani gu. Don haka ashe wannan sura ba ƙaramin martaba ta samu ba. ‘Yan uwa musulmi, kai yanzu ba kankan ba ne akan ka ba ka zo ka ce ba za ka karanta Fatiha ba, ai kawai za ka kama kowace aya ko kowace sura ka karanta ba Fatiha. Ai malam, ba ƙaramin faɗuwa kai ba, kai ka ƙago addini kuma kai ka fara sallah a duniya. Tunda manzon Allah ya kafa kafansa yayi sallah a masallacin Makka da masallacin Madina, har yau ba a yanke sallar nan ba, babu ran da ba a yi ta ba. Ina nanata muku wannan magana. Don haka ka sani kai ba kai ka fara zuwa da sallah ba duniyan nan. Kafin ka zo mazaje sun yi sallah. Kai yanzu me kai ya saka fahimta, me ka sani har zaka fahimta ka ce kai ba za ka karanta Fatiha ba? Wannan kuskure ne, ƴan uwa musulmi. Ka shiga cikin musulmi a karanta da kai, ƴan uwa musulmi. Kuma wannan Fatiha, wa fiha wa'adun bainana wa bainallahi tabaraka wa ta'ala, tsakaninmu da Allah mu musulmi akwai babban alƙawari tsakaninmu da Allah tabaraka wa ta'ala. Wa du'a'un, kuma akwai addu'an da muke yi wanda babu shakka in Allah ya karɓa mana a cikin sallan nan a karanta Fatihan nan, aljanna za mu tafi. ‘Yan uwa musulmi, tabbas.
Wa idza anjazna hadha alwa'da, in dai muka cika wannan alƙawari da muka kulla da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Fatihan nan, wa atana Allahu hadha al'ada, kuma Allah ya cika mana wannan alƙawari, wa sananalu sa'adata dunya wal akhirati, to za mu samu arzikin duniya da arzikin lahira. Wa musulmi, domin ita Fatihan nan da kake gani, wato ba ƙaramar abin nan ne tsakaninmu da Ubangijinmu ba. Haka nan a cikin Fatihar Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana alhamdulillahi. Na'am.
الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم.
Yace.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Na'am.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wannan ita ce Fatiha a cikin Alƙur'ani, wanda ake Fatihatul Kitabi, suran da aka buɗe littafin Alƙur'ani da ita. Duk wanda zai karatun littafi, zai koyi karatun Qur'ani, dole sai ya buɗe da ita. Haka Allah ya tsare mata martaban nan ita kuma. To Allah ya ce abin da kake faɗa a cikin Fatiha, kana ce alhamdulillah, ka tsaya, ka gama ikamanka, ka gama kabbaran nan, wa zakara rabbihi fa salla, ko wa zikrizma rabbika wa tabattal ilayhi, ka ce Allahu akbar, ka yi niyya duk duniyan nan halittu ba mafi girma kaman Allah. Ka yi mata wannan alkawari. Idan ka rusa wannan, to ka taɓi. Kuma yanzu kana nan tare da shi, za ku gama, za ku gana da Ubangijinka. Wasjudu waqtarib. Malam, kana son kai kusa da Allah gaba ɗaya fiye da na da, to kai sujjada ma Allah subhanahu wata'ala, ka shiga sallah. To yanzu za ku gana da Allah, sai ka fara ce masa alhamdulillahi rabbil alamina. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Ma'ana kaman kana ce sun tabbata gare ka ya Allah, rabbil alamin, ubangijin dukkan halitta. Ka ce godiyan ma da yabo gaba ɗaya nasa ne, saboda shi babu halin da za a shiga na arziki ko na jarabta ko na rashi ko na samu ko na rashin lafiya ko na samun lafiya ba tare da an ce an gode wa Allah ba. Wannan shi yasa, amma idan mutum ya saka cikin musifa, ran nan ba za ka gode masa ba. Allah ne kawai ya gagara da wannan. Kaji abin da kake faɗa wa Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Kace arrahmani, Allah kuma kai ne mai rahama, mai ba kowa abin da yake ci, arrahimi ko mai jin kai mumune in kiyama ta tsaya. Arrahmanir rahim ya ce kace masa maliki yawmiddini, Allah kuma shine mamallakin ranar sakamako. Kai ne mai mallakar ranar sakamako, ranar kiyama babu mai tasrifi ai ko a bari a kama ko a sake ran nan sai kai Allah. Kaji abin da kake faɗa. Kai sai dai ka fito ƙoro-ƙoro kana magana da shi yana gabanka, kace iyaka, kai kaɗai. Malam, kaji maf'ulun bihi muqaddam wanda ka kawo masa mai ƙarfi. Maimakon ka ce na abudu iyaka, sai ka ce a'a, iyaka, Allah na ɗauki alƙawari kai kaɗai na abudu za mu bauta maka. Gashi yana jinka, gashi a gabanka, kai ma kai magana da shi mukhatab, iyaka, kai kaɗai Allah, ba ka ce shi kaɗai ba, a'a, iyaka, kai kaɗai Allah. Malam, kaji kana magana da Allah a cikin sallanka. Na abudu, muke bauta, wa iyaka, kuma kai kaɗai, nasta'inu, muke neman taimako, ka taimake mu a duniya da lahira. Malam, kaji abin da kake faɗa ba a cikin sallar ka tukunna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kace ihdinas siratal mustaqima. Allah, ina roƙonka, ko muna roƙonka, mu musulmi da muke sallan nan, muna roƙonka ka shirye da mu as-sirata, akan hanya al-mustaqima, miƙaƙƙiyar hanya. Allah muke so ka shirye da mu. Ba Allah, ka ji abin da kake faɗa a cikin sallanka in kana karanta Fatiha. Siratal ladina an'amta alaihim, har ma kace wa Allah hanyar da nake so ka shiryar da mu, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu. To su waye? Kai ma ka san su ma kuwa kai? Ka ji abin da ka faɗa Allah, siratal ladina an'amta alaihim. Allah, muna son ka ɗora mu, ka taimake mu, ka ɗora mu akan hanyar waɗannan da ka musu ni'ima. An'amta alaihim, wanda ka musu ni'ima. To idan baka san su ba, gashi nan, man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina washuhada'i wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Kaji ma abin da Allah ya faɗa maka. Kai in ma kana ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wa'anda ka musu ni'ima, kai baka san su ba, to yau ka zo ka san su.
Ai wanda kake faɗa, wanda Allah ya musu ni'ima, Allah ya ce man yuti illaha war rasul, duk wanda ya bi Allah abin da yake faɗa ya sauka da Qur'anin nan, war rasul ya bi manzon Allah ya karɓi saƙon annabin nan sallallahu alaihi wasallama, to fa ulaika wa'annan mutane an amma allazina an'ama Allahu alaihim, ranar kiyama in an tada su za a tada su tare da wa'annan mutanen da Allah ya yi ni'ima a kansu. Sai Allah ya kawo maka min in bayani in baka san su da ba. Kullun kana ce za allazina an'amta alaihim minan nabiyina, na annabawa, wasiddiqina da siddiqai, washuhada'i da shahidai wanda suka yi fagen yaƙi, wasalihina da sauran mutanen ƙwarai yan aljanna. Malam Allah ya maka alƙawari ba zai haɗa ka da su. Wannan su ne min nabiyina siddiqai wa shahidai wa hasuna ulaika rafiqa. Kai ka san annabawa ba abokanka ba ne, kai ka san shahidai ba abokanka ba ne, kai ka san siddiqai ba abokanka ba ne, ka san salihai waliyan Allah yan aljanna ba abokanka ba ne, amma Allah ya ce ya maka alƙawari zai haɗa ka ma'allazina an'ama Allahu alaihim, zai haɗa ku da su, ya maka bayanin su kuma. Kai daga nan ma sai Allah ya ce kai ka san wa suna ulaika rafiqa, akwai abin da yafi kyau wa'annan su zama abokanka. Ka ji abin da kake faɗa akan Fatiha, kai ka zo da kankan banka kawai ka tashi kwanan nan ka samu kafin ka zama mahaifiyarka ta yi sallah, mahaifinka ya yi sallah, a cikin sallah suka haife ka, kai ka tashi ai ba sai ka karanta Fatiha ba. To ka koma Qur'ani, ka koma Qur'ani. Duk duniya ba ma duk Qur'ani Allah ya sauƙaƙa shi, sura mafi sauƙi a duniya ba kaman Fatiha duka gaba ɗaya. To me yasa ba za ka fara karanta ta ba? Ka karanta ta dan uwana musulmi, idan Allah ya karɓi addu'anka nan kaji da annabawa zai haɗa ka da salihai da mutanen waliyyan aljanna zai haɗa ka. To kai feluwan wannan ina gabanka? To addini bai son kangan ba, bai son karambani. Ka bi tsarin da ya zo maka da shi nan, shine zaman ka lafiya, shine Allah zai karɓi addinin ka. Allah ya agaje mu. Wa minhum man yara nabda bi ayi ayatin min al-ayati al-qur'ani fi salati. Daga cikin su akwai mai gari mu fara da kowace aya daga cikin ayoyin Qur'ani a cikin sallar mu. Hadha khata'un, wannan kuskure ne. Fa hal anta bada'ata salata fi alamil islami? Shin kai ne ka fara sallah a cikin duniyar musulunci? Kalla, wajadaha kama hiya, wajadtaha kama hiya. Ba kai ka same ta sallah kamar yadda ka same ta kurum, haka ka samu munzu zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallama, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waliza albada'u fi salati bi fatihatil kitabi laha fawaidun kasiratun. Wato farawa in ka zo sallah ka fara da alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshen ta, sannan ka nemi duk surar da zaka dora ka dora. Akwai fa'ida da yawa a ciki, kaɗan ne daga cikin wanda muka gabatar muku innan ƴan uwa musulmi. Wa ma hiya kaifiyatu qira'atil qur'ani fi salati. To yanzu kuma tunda mun yi Fatiha, za mu shiga kowace sura mu karanta kuma mu dora akan wannan Fatiha din. To yaya kaifiyan karatun namu idan mun tsaya a cikin sallan nan, za mu karanta Fatihan, za mu karanta suran, to yaya kaifiyan, yaya ake yin karatun? Wanzur ayyuhal aqul mu'minu, kai dan uwa mumini ka duba fi suratul Isra'i aya 111 inda qaulihi ta'ala qul ud'ullaha aw ud'ur rahman.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Yace mana
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Wala tukhafit biha.
ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Bana son wasa fa karatu. Allah ya ce qulidu Allah a cikin suratu wato al-Isra'i aya ta 111, ya ce qulidu Allah. Qul, annabi ka gaya musu, ud'ullaha, ku kira Allah, ku roki Allah. Awdi ar-Rahman, ko ku kirayi Allah ar-Rahman, Allahu Allahu ar-Rahmanu ar-Rahmanu, roƙon Allah kenan. Ayyan mata da ukai kowane lokaci dai za ku roƙi Allah ɗin. To ko da ba ku kira Allahu ar-Rahmanu ba dai, falahul asma'ul husna, yana da kyawawan sunaye a cikin Alƙur'ani, ga sunan Allah ya kawo su. Ka zaɓi wanda ya maka ka kira shi, Allah zai ansa maka. To sannan wannan sallah kuma wala tajhar bi salatika, kar ka bayyanar da sallanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wala tukhafit biha, kuma kar ka ɓoye ta. To ga wani umarni kuma da hani. Wala tajhar bi salatika, Kar ka bayyanar da sallarka, wala tukhafit biha, kar kuma ka ɓoye ta. Malam, don Allah ka ji hani biyu a gu ɗaya, kar ka ɓoye ta, kar ka bayyana ta. To idan sallan ƙoƙuwanta ita ake faɗa tsuranta, ba karatunta ba, to kenan ɓoye ta, wato, ai bayyana ta shine ka fito fili ka yi ta, in ba karatunta ake nufi ba, kowa ya ganka. To kenan in shine sai Allah ya ce kar ka yi hakan. Wala tukhafit biha, idan ana maganan ɓoye ta ne ba karatunta ake nufi ba, to sai a ce ka ɓuya ka yi ta a ɗaki, kar kowa ya ganka. To duka ɓangare biyun Allah ya hana. Ka yi ta a fili, in dai haka fassaran take, ka yi ta a fili Allah ya hana, ka yi ta ɓoye Allah ya hana. To ya za a yi? Sai ya ce, wabtagi baina zalika sabila, ka nemi tsakanin bayyanawa da tsakanin boyewa sai kai sallarka. To yanzu yaya zaka da kanka kenan? Idan ka fito fili kai wani ya ganka, ai ka bayyana. Idan ka ɓuya kuma wani bai ganka ba, ai ka bayyana. Ashe ba tsuran sallan ake nufi ba. Ashe akwai huzifa mudafun wa subita mudafun ilaihi. An shafe mulafun, aka tabbatar da mulafun ilaihi. Ai wala tajhar bi qira'ati salatika, tsakanin sadun nan da ba'un nan da sadun akwai qira'a. Wala tajhar bi salati qira'atika. Wala tukhafit biha, ai wala tukhafit bi qira'ati biha. Kar ka bayyana karatunta, kar ka ɓoye karatunta. Wato, kar ka zo ka yi ihu na hauragiya, bab, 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 Allah baya son wannan. Wannan ko a magana, Allah baya so. Waghdud min sautika. Ka runtse muryarka ta yi lif, ta yi ƙasa-ƙasa in za ka yi magana irin ta musulmi. Wannan sai mun zo babin maganar musulmi in Allah ya yarda. Fasalin maganar musulmi akwai shi ana nan a gabanmu. Wala tukhafit biha, kuma kada ka ɓoye ta, ai kar ka yi kaman addu'an kiristoci su rufe ido su yi dim, ba a jin abin da kake faɗa. A'a, ka nemi tsakanin bayyanawa da tsakanin ɓoyewa sai ka yi. Menene tsakanin bayyanawa da tsakanin ɓoyewa? Wato za ka yi na ɗaya dai ka jiyar da kanka, na ɗaya in akwai wani a bayanka yana jin abin da kake faɗa, shi ke nan magana ta ƙare. Wato an hana ka zo ka yi ihu kamar ihun jaki wajen karatunka, wo, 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 an hana ka. Kar kuma ka zo ka yi jim kamar ƙira'ar, kamar addu'an Kirista, sallan Kirista, ba a ji sai su rufe ido kuru shiru. Shi ma Allah ya hana ka. Ka nemi tsaka-tsaki, ka yi tsaka-tsaki mutawassidi, ba ka yi ihu ba, ba ka ɓoye ba. Wannan shine ake son karatun sallah. Yanda za ka yi ba zai tayar wa wani hankali ba, kuma za ka yi kai ma a natse. ‘Yan uwa musulmi, ko da wani yana gefenka ba za ka tayar masa da hankali ba. Kowa zai samu ya karanta littafin Allahnsa a cikin natsuwa a cikin ku masu karatu. Don kakan ji a haka ma suna abin nan, aka ji malam masallaci ya tike, wo, wancan yana, a'a. Allah ya ce mu nemi tsakiya mu yi. Hankali a kwance, baka tara wancan hankali ba, wancan bai tara maka ba, kowa ya samu ya karanta littafin Allahnsa cikin sallar nan, ‘yan uwa musulmi. Wannan shine abin da Allah ya faɗa mana kaifiyan yanda ake yin wannan karatu, ‘yan uwa musulmi. Kuma kar a yi tsammanin mu kaɗai muka fara wannan fasara, a je a duba littattafai. Idan kai kana jin izala ta ma kanta a kanka, kai gagarumi a izala, to ka je ka ɗauki littafin, duk da dai Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, ya bar izala kafin ya rasu, muna da kaset, muna da kuma a inda ya faɗa a cikin abin nan, wani kaset da muke kiransa malamai bakwai, ai, malamai uku. Akwai Malam Adamu, limamin Mina a ciki, akwai Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi a ciki, akwai Sheikh Usman Dangungu a ciki. Mai bayanin kuma ni ne. Muna da kaset ɗin, shi ma za mu turo muku kwanan nan ku ji. Gumi, Abubakar Gumi bai mutu da izala ba, bai mutu da ita ba. To don haka, duk da haka dai, tunda da shi ake gadara a izalan, to in kai gagarumin ɗan izala ne, je ka ka ɗauki tarjamansa ta Hausa a ƙarƙashin wannan aya ta 111 suratul Isra'i, ka karanta fassararsa, har ma ya sa maka lamba 2, ya sa shata, ya je can ƙasa ya yi sharhin lamba 2. Ka je ka ga cikakken bayani, ba mu kaɗai muka fara ba, kuma kafin shi malamai tuni sun yi wannan bayani, ‘yan uwa musulmi, da masu larabcin da masu tarjama Hausan.
Don haka dai wannan na ba da kaɗan daga ciki ne tukunna, saboda ƙasan da muke ciki, abin nan Izala ta yi kanta, to ta je ta duba. ‘Yan uwa musulmi, Ridullah Abdurrahman, to kun ji yanda sigan karatun Alƙur'ani yake yi a cikin sallah, ‘yan uwa musulmi. To yanzu tunda mun yi karatu na sallah, yanzu gaba abin nan, raka'o'i sun gabata, sujjadodi sun gabata, yanzu mun gama sallar, yaya za a yi? Sai mu je maganan tahiyya, at-tahiyyatu fi salati, yin tahiyya a cikin sallah. Wa fil Qur'ani, a cikin wannan Alqur'anul Karim, la yujadu ayatun wahidatun tusbitu hadhihi siga. Cikin Alqur'ani mu mai girma ba a samun aya koda guda ɗaya da take tabbatar da wannan siga. Ga ta nan: attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Kun ji sigarta. Kuma ruwaya guda bakwai ne. Wannan ita ce ta farko wanda fiqihu suka tabbatar da addu'anta. Saura a cikin hadisai akwai guda shida, ruwaya shida ne, ruwayan kowa daban-daban. Ba mu san wacce annabi yayi a ciki ba gaba ɗaya. Kalan su ba wannan kalar bace kawai, ku je ku duba cikin hadisai, ruwaya bakwai ne hadda wannan. Siga bakwai ne, kowace ta yi bambanci da juna. Don haka yanzu dai sai mu bar ku ne wani wace ce annabi yayi in dai ta tabbata. Don haka Qur'ani bai tabbatar da ita ba. Fa aina wujida hadhihi tahiyya? To ma a ina aka fara yi? A ina aka taba samun wannan tahiyya? Suka ce inda ma urijan nabi sallallahu alaihi wasallam iraji, a lokacin da aka yi wa annabi mi'raji, Allah ya tabbatar an yi Isra'i, har yana ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Sarki ya tabbatar wa Allah nan wanda ya tafiyar da bawansa tafiya irin ta dare daga masallacin Ka'aba mai alfarma zuwa Masjidul Aqsa, zuwa masallacin na mafi nisa, masallacin Jerusalem, masallacin Qudus, inda Falastinawa ake rigima da Yahudawan Isra'ila. Kun ga an yi wannan tafiya. Malamai suka ta rigima a mafarki, kowane irin tafiya aka masa mun yi imani, wanda bai yarda ba kafiri ne. Amma babu suratul mi'raji. Babu. Babu suratul mi'raji, ‘yan uwa musulmi. Kuma mi'raji shi yafi Isra'i muhimmanci, don wannan tafiya a kafa ne, zaka iya hawan jirgi, zaka iya hawan dabba ka zo, ko kuma dai tafiya irin ta ikon Allah. To a ɗauke shi daga san a kai shi sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai. To ai wannan yafi tafiyan ƙasan nan muhimmanci. Yaya Qur'ani bai faɗa ba? Da ya faɗi Isra'i kurun sai ya shiru, bai yi mi'raji ba. Daga nan suka ce Annabi Muhammadu wai daga Makka ma zuwa nan sai aka sa masa buraka, wata dabba a duniya ko babu ita yanzu. Wai burakan nan inda take hange, inda ta hanga iyakan takawanta kenan saboda sauri. Shi yasa aka kira ta buraka. Buraka mustaqim min albarqi, wato mai walƙi, mai sauri kaman walƙiya. Kowa san walƙiya. To wai ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai hau buraka sai ta yi tutsu. Ta ƙi hauta. Karo na ɗaya. Ya sake karo na ya ɗaga ƙafa manzon Allah, buraka ta yi tutsu, ba za a hauta ba. Annabi ya sake ɗaga ƙafa kashi na uku, buraka sai ta tutsu, ta ce ba za a hauka ba. Mala'ika Jibril ya ce mata, ke buraka, ya dafa bayanta. Ya ce, kike tutsu, wannan da zai hauki, tunda ake halitta ba taɓa halitta mai daraja kamansa ba. Wai Jibril ya faɗa wannan buraka. Buraka ta ce, to ta ji, to ita in yi hauta, nawa za a biya ta, kuma wani alkawari aka mata? Sai aka ce mata wai in kin ɗauke shi kin kai shi inda ake so a kai shi, in kiyama ta tsaya sakamakon ki aljanna. Dabba. Yo ko ana gari ai miraji ya rushe, dabba ina rasa da aljanna? Yan uwa musulmi, dabba in dai ba naman kaji da nama da za a ba mu, mi ruwan dabba da aljanna? Shi ko na kumfa ya kuzu ne nama duk da zai zo maka ba kashin dabba, ba tumbin dabba, soyayye za a baka shi naman daga kumfa ya kunu. Don haka ko ana aka tsaya ma tukunna an rusa ta. Ƴan uwa musulmi, to sannan tukunna da aka mata wannan alƙawari ta yadda Annabi Muhammadu ya hauta, sannan ta kawo shi Kudus, sannan sai ya daure ta a zobe, wai wanda annabawa suke daure dabbobinsu, sai annabi ya daure ta a zobe. To sai mala'ika ya hau da shi, fuka-fuki ya baza annabi ya hau, to nan ne ba su faɗa ba, ko riƙe hannunsa ya yi furga da shi, Nan dai ba su faɗa ba, ba malamin da ya faɗi wannan kaifiyan hawan. Suka tafi suka kwankwasa sama, gate ɗin farko a sama. Annabin da ke wurin ya ce, wa yake kwankwasawa? Ya ce Jibrilu ne. Sai annabin sai ya ce, a hala an aiko Muhammadu? Ya ce an aiko. Sai ya buɗe gate, annabi ya shiga, an gaisa da wannan annabi, sai ya wuce sama. Haka aka annaba nan, kowanne annabi sai an kwankwasa gate ya tambaya wane ne? Jibrilu ya ce ni ne da Muhammadu. Hala an aiko shi? Eh, an aiko shi. Dama sun san za a aiko annabin ƙarshe Ahmad. Da haka da haka har aka je sama ta bakwai, aka samu Annabi Ibrahim shine a sama ta bakwai. Wai duk yara da suka mutu ƙanana suna jirajirai ba su girma ba, wai an tara masa yaron yana karantar da su. Karantar da yaro, lalle kai baka san islamiya ba, baka san karatun allo ba, baka san karatun firamare na yara ba. Ka je ka duba wahalan da ake sha. Wa Annabi Ibrahim ya jingina bayansa a Baitul Izzati yana karantar da yara da suka mutu. Annabi Ibrahim ya tsaya a titin din yara a lahira. To lahira wa ya ce muku ana wannan addini? Daga duniya ya kare. In karantarwa ne, in sallah ne, in azumi ne, in zakka ne, in tsare dokoki, daga duniya ya kare. Kai daga nan ma baka rusa abin nan ne ba. Wai Annabi ra'a ka sashi yara ƙananan da suka mutu na duniya an tara masa jirajirai, wai yana karantar da su. Malam da Allah ka duba wani tatsuniya dai mai lafiyayyar tatsuniya, malam, gizo da koki. Wai shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jibrilu da yaje sai ya ce masa to, da suka zo sai Jibrilu ya ce masa to Muhammadu ya ce masa na'am, ya ce kaga inda muke nan, tunda nake tare da Allah ban taba wuce nan ba, iyaka nan hurumin da aka ɗeba min kenan. Aka keta labulaye labule, ka je ka duba al-Isra'u wal Mi'raju, labule 70,000. Ku ne ku nemi littafin gwani duk surkullen da nake faɗan nan yana cikin al-Isra'u wal Mi'raj, yana littafin ƙarami ne ba mai girma ba, bai da tsada, ka je ka neme shi ka siya, kaga surkullen duniya. Wai Annabi sai ya wuce fadan Allah, Allah ya shimfiɗa kafet a fadansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daga can mala'ikun da suke gefen Allah sai suka hango Annabi Muhammadu, suka ce ga Muhammadu, ga Muhammadu. Za mu yi shiru mu ji, kowa ya shiru mu ji in ya iso da me zai gaida ubangijinsa. Kuma kar ku manta ya tafi ya karɓo sallah ne, kuma a inda ya ɗaure zobe abin nan dabban burakan nan a zobe a nan ƙasa a masallacin Kudus, wai sai annabawa suka zo gaba ɗaya musu sallah, kuma an ce suna sama. Lamma ata baital maqaddasi ja'u sallabihim wa hum ladayhi wila'u. Malam kaji abin da aka faɗa. Lokacin da ya zo baitul maqdis annabawa nan duk suka zo, to saukowa suka yi daga samman da aka ce suna can. Suka zo Annabi ya musu sallah, ya musu limanci, kuma yana kan hanyar sa na tafiyan karɓo sallah bai karɓo ba. Malam kaji ƙarya. Kuma ba wai suna ce ba, sallabihim yayi sallah da su, ya musu sallah, wa hum ladayhi wila'u, suna gaba gare shi ya musu sallah. Ba wai suna can inda suke ba, yana nan a inda yake, a'a sabu suka yi musu limanci. To Allah malam ku ji wani irin surkulle, kuma bai je ya karɓo sallan ba tukun. Wannan sallan kuma sallan me yayi? Kaji surkulle. Anan fatayya. To shikenan mala'iku dai daga ciki akwai mala'ika ɗarɗusu, yace ku shiru mu ji da me zai kai da ubangijinsa. Wai daga can sai aka ji Annabi ya fara ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina, amincin Allah mu ma ya tabbata akan mu. Sai ya tsaya. Mala'iku sai suka ce wa ala ibadillahi salihina. Wanda ya tsaya ala ibadina da kowa duk duniyar nan kowa zai shiga aljanna. Amma mala'iku da ya tsaya a nan ala ibadillahi ɗin nan, don kowa bawan Allah ne, ko kana sallah ko baka sallah. Wai da ya tsaya a nan, da an tsaye da tayya a nan, to da dukkan duniya kowa ma zai shiga aljanna. Amma mala'iku suka yi karab suka ce wa ala ibadillahi salihina, akan bayin Allah ƙwarai dai. Jama'a kun ji tahiyya, wannan ita ce tahiyya. To me ya hada ta da sallah? An ce zai karɓo sallah, ya isa ne don ya gaida Allahnsa. Kaman ka iso ka ce ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka. Haka yi wa Allah, attahiyatu lillahi, gaisuwa sun tabbata a gare ka ya Allah, ina gaishe ka. Malam ku ji dan Allah sun kulle, ku ji sun kulle. Ashe mu iraji ƙarya ne, addinin mu babu wanda manzon Allah ya je ya karɓo.
Dukkan annabawan Allah a ƙasa nan Allah ya aiko mala'ika Jibril ya kawo musu. Annabi Musa ne shi kadai Allah ya kira shi ya ce yana so su zo su gana. Suka gana, babu mala'ika Jibril daga shi sai shi, amma shi ma bai gan shi ba. Shi kadai a cikin annabawan Allah aka yi wa haka. Duk wanda ya ce an yi wani annabi haka, to ai kawo dalili, kamar yadda Qur'ani ya kawo. Ai annabi ma in ba Musa kaɗai ba, annabi ma ai masa haka. Akwai hadisin kudusi wanda suke magana da Allah, daga Allah sai shi. Kawo aya, in ba aya ƙarya kake. Manzon Allah wahayi aka masa. Ma kana li basharin an yuti wallahu alkitaba wal hukma wan nubuwata, ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijaban aw rasulan fayuhiya bi idni. Haka Allah ya karyata wannan magana. Ba wani annabi da Allah yayi face wahayi yake masa, ko kuma in ya ga dama su yi magana zance da zance da shi, ga kuma Qur'ani zai faɗa. Don haka ƴan uwa musulmi, to mi haɗa tahiyyar mu da sallah? Tahiyyan da kuke nan, mi haɗa ta da sallah? Ba a cikin sallah annabi yayi ta ba sam. Kuma aka samu, to yanzu ruwaya guda bakwai ɗin nan, wacce ce wanda Allah annabi ya je ga da Allah da ita? Kaga daga nan maƙarya ce. Idan aka samu ruwaya guda ɗaya ta wanda annabin da ita je gaida Allah, to ita ce tahiyyan. To babu ruwaya ɗaya, bakwai ne ko kowace ba ta kama da juna ba. Wacce ce annabin Allah ya je da ita? Wannan magana ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Babu abin da ake kiransa mi'raji, babu shi, babu shi. Ɗan uwa musulmi, don haka wato dukkan abin wannan mala'iku haka suka yi, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan babu wato lokacin da suka ga mala'ika annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce a tsaya a jini zai gaishe shi. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara wannan tahiyya har zuwa ƙarshen ta, wai zai gaida ubangijinsa. Wannan ƴan uwa musulmi, wannan maganganu duka ƙarya ne. Wato haka suka yi ta yi, har ma ya karɓo sallan da aka je aka gama duk abin da ake yi, suka gana da Allah. Malam Kadima, sai ka ci sarkin garin ku. Aka bashi lalla lokata 50, yana saukowa, yana saukowa, sai zai sauko akan Annabi Musa a saman da yake. Suka gaisa, ya ce, "Ah, ka dawo Muhammadu?" Ya ce, "Na dawo." Daga nan sai Musa ya buɗe baki, Mi ubangijinka ya baka?" Sai Annabi Muhammadu ya ce Annabi Musa ya bani salloli guda 50. Ya ce, "A guda 50? Bari in gaya maka, ni ya bani abin da bai kai haka ma zuwa ga bani Isra'ila na kawo sun kasa yi. Irji ila rabbika, ka koma wajen ubangijinka ka ce ya rage maka." Manzo Allah ya ce ko ya ce ko koma. Annabi Muhammad ya koma fadan Allah, ya je aka rage sallah. Allah ya ce to an rage maka kaza. Ya dawo wajen Annabi Musa, ya ce nawa yanzu ya mai da ita? Ya ce kaza. Koma ya rage maka, ka ce ya rage maka, ba zai iya, ba za su iya ba mutanenka. Annabi Muhammad ya koma. Kai suna haka da Musa, Musa ya mai da shi wajen Allah, ya dawo, Musa ya mai da shi wajen Allah. Malam, wai sallan nan har ta zama wato lokata 5 ɗin nan da muke yi. Ya dawo ya ce nawa ya baka? Ya ce yanzu an mai da su biyar. Ya ce ka koma, mutanen ka ba za su iya ba, bani Isra'ila bai kaka ma sun kasa yi. Sai ya ce kai Musa, gaskiya yanzu ina jin kunyan Allah, ba zan iya koma in gan shi ba kuma. Malam, ku ji fa yanda aka kawo addinin ka, ku ji fa. Wai yana jin kunyan Allah ba zai iya koma ba, wai sai aka dawo shi aka batta, shi yasa muke yin ta biyar ɗin nan. Ƙarya ce wannan magana, wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Har sallah ta dawo gon. Alam ta'lamu anna Allah jalla sha'anuhu la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Wa fi suratul anbiya'i aya 230 inda qaulihi ta'ala la yus'alu.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Shi Allah la yus'alu amma yaf'al, duk abin da ya hukunta ba a tambayansa. Wane mutum ya je ya tambayi Allah? Wa hum yus'aluna, su mutane ne za a tambaya sun yi kaza ko sun bar kaza. Amma Allah duk abin da ya hukunta, duk abin da ya aikata, la yus'alu, ba a tambayansa. Yaya Allah Annabi Musa zai riƙa mai da Annabi Muhammad zuwa wajen Allah akan hukuncin Allah nan, inda hukuncin ya tabbata? Wa fi suratul buruji aya 13, aya 14, aya 15, aya 16, inda qaulihi ta'ala innahu huwa yubdi'u.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Yace
وهو الغفور الودود.
Na'am, na'am.
ذو العرش المجيد.
Yace mi gaban?
فعال لما يريد.
Yace innahu, lalle shi Allah, huwa yubdi'u, shi yake kago halitta, Ya zo ya yi ta ta rayu a nan duniya, ta mutu kuma, wa yu'idu, kuma shi ke mai da halittar nan in kiyama ta yi sabuwar halitta. Malam, kaji mulki na Allah. Wa huwal gafuru, kuma Allah shine mai gafara, mai rufe laifin bayi in sun tuba masa. Alwadudu shine mai nuna soyayya ga mu'minai, shine mai karɓan aikin mu'minai, ya nuna musu soyayya, ya ba su aljanna. Dhul arshi, kuma Allah shine mai al'arshi. Almajidu, Allah shine mai girman nan, saboda girmansa fa'alul lima yurid, yana aika yanda ya ga dama, ya hukunta yanda ya ga dama, bai shawara, ba a tambayansa shi kadai. Ya za ku da wannan ayoyi? Annabi Musa ya tamai da Annabi Muhammadu yana cewa wai a rage sallah. Wannan magana ba gaskiya ba ne, ɗan uwa musulmi. Allah wa badalat tahiyyati qauluhu ta'ala fi suratul Isra'i, wato a cikin suratul Isra'i aya ta 110, mi Allah yake ce mana? Yace menene Allah ya ce a wurin? Qul alhamdulillahi, ya ce mi?
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Yace mi?
ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Ga tahiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce masa: uridu Allah aw uridu Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. Idan ka gama wannan sallah taka, wa qul alhamdulillahi, sai da ka waune ko wa qul to kace alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Malam, kaji tahiyyan Annabi Muhammadu. Godiya ta tabbata ga Allah. Wani Allah? Alladhi lam yattakhidh waladan, wanda bai riki da ba, wa lam yakul lahu sharikun, kaji tauhidi, kuma ba shi da abokin tarayya, wa lam yakul lahu waliyyun, ba shi da mataimaki, bias wanda in ya tafi shi zai zauna ya duba al'amara, mina zulli, saboda kaskanci irin na sarakunan duniya, irin na shugabannin duniya, wanda in zaka tafi waje sai ka ce bias ɗinka ya zama shine mai mulki, in gwamna ne zai tafi mataimakinsa shine mai mulki, in shugaban majalisa zai tafi mataimakinsa shine da kujeran. Allah bai da irin wannan don gajiyawa da kaskanci. Wala yakul lahu waliyyun wa kabbirhu takbira, ka girmama Allah annabi takbira, girmamawa. Ka ji tahiyan Annabi Muhammadu, da ka gama sallah ka karanta wannan. Wa fi surati Ibrahim aidan, a cikin surati Ibrahim Allah ya ce menene aya ta nawa ne? Aya ta 40, aya 41, ya ce rabbi ja'alni muqima salati.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Na'am.
ربنا وتقبل دعاء.
Na'am, na'am.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Wannan kuma ita ce tahiyan da Annabi Ibrahim alaihi salamu da aka ce mana millata abikum Ibrahim, ya ce kuma rabbi ja'alni muqima salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a'i. Kaji sallan da yayi, kaji addu'an da yayi shi. Bayan ya ce wato na kawo ƴaƴana wato biwadin gairi zar inda baitikal muharram rabbana li yuqimus salata. To daga ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Shi kuma in yayi sallah ga abin da yake faɗa, yakan ce rabbi ja'alni muqimas salati, Allah ni kaina Annabi Ibrahim ka sanya ni muqimas salati, mai yawan tsaye da sallah, sallah kar ta kuce min ya Allah, wa min zurriyati, zuriyata ma ka sa su masu yawan tsaye da sallah. Yace rabbana wa taqabbal du'a'i, rabbana ya Ubangiji na ka karɓi wannan addu'a tawa. Yace rabbi gifirli, kuma Allah ka gafarta mini, wali walidayya, da iyayena, walil mu'minina, ka gafarta dukkan mu'mine masu wannan sallah, yawma yaqumul hisabu, ran da hisabi zai tsaya. Malam, kaji tayyan Annabi Ibrahim alaihi salamu. Sannan ga rabbanoni alqur'ani, kai ko amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi zuwa ƙarshen ta ka karanta, wa'afu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Kai addu'an da zaka ta amfane ka. Ya bi ka lokaci wa Allah ran kai dare, Allah attahiyatu lillah, Allah ina gaishe ka. Kai ni za kai Allah ina ransa ka je kai wannan addu'o'i, Allah ina neman kaza a wajenka, Allah ina neman kaza a wajenka. Ya bi ka lokaci Allah ran kai dare, attahiyatu lillahi, gaisuwa mai girma nake maka ya Allah. Allah ka je kai addu'o'in da za su amfane ka ko su amfani iyayenka, har akwai addu'ar iyaye a ciki, ƴan uwa musulmi. To wa'annan su ne zaka karanta in ka gama sallanka. Sannan in mun je babin sallama ka ji kuma yadda ake yin sallama, shikenan ka gama sallah, ka buta a sallah, ƴan uwa musulmi. Wa kullu hizbin min azabil qur'ani 60 hizban, kowane izu daga cikin izunan alqur'ani guda 60.
Wa kullu suratin min suwaril Qur'ani 114 suratan, asharata suratan, daga sura 114. Wa kullu kalimatin min kalimatil Qur'ani, kowace kalma daga cikin kalmomin Alƙur'anin nan, 70,000, waɗanda suka kai 70,000, wa tis'umi'atin, da kuma 900, wa arba'un wa salasuna, da 34, har kalimatan na kalma. Wa kullu harfin min ahrufil Qur'ani, kowane harafi daga cikin harafin Alƙur'ani, 300,000, 300,000, wa 23,000, da 23,000, wa tis'umi'atin, da 900, wa saba'un wa salasuna, da kuma wato 37 na harafi wanda Qur'ani ya kunsa. Wa kullu hukumin, da kowane hukunci, min akamil Qur'ani, daga hukunci hukuncen Alqur'ani, al'amru wan nahyu, ma'ana na umurni da hani. Wa kullu tarihin min tarihil Qur'an, duk tarihin da Qur'ani ya ba daga cikin tarihinsa, kulluha, dukkan wa'annan da muka lissafa muku, wahayun minallahi, wahayi ne daga Allah. Aiko Jibrilu aka yi, kama qala ta'ala fi surati shu'ara'i, kamar yanda Allah ya faɗa cikin suratul shu'ara'i, suratul shu'ara'in nan aya 193, aya 194, aya 192 ya fara, aya 192, aya 193, aya 194, inda qaulihi ta'ala, wa innahu latanzilu.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Wa innahu, lalle ad-damiru a'idun ila al-Qur'ani, Qur'ani da ya ƙunshi wa'annan ayoyi, Qur'ani da ya ƙunshi wa'annan izuna, Qur'ani da ya ƙunshi wannan surori, Qur'ani da ya ƙunshi wannan kalmomi da muka gabatar, Qur'ani da ya ƙunshi wannan harufa, Qur'ani da ya ƙunshi wa'annan wato harufa, Qur'ani da ya ƙunshi wa'annan hukunce hukunce, Qur'ani da ya ƙunshi wannan tarihi, ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Shi ba annabi ne ya sa saukar masa da shi aka yi daga rabbil alamin, sauko masa da shi aka yi. Yaushe annabi ya sama da Qur'ani bai gaya mana ba? Kuma da ya zo saukan, nazala.
نزل به روح الأمين.
Alami.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Allah ya ce nazala bihi ruhul amin, da aka zo saukar da shi din ba jefo masa aka ba, nazala bihi ruhul amin, numfashi mai tsarki shine ya sauko masa da shi. Qur'ani zai fassara mana waye numfashi mai tsarki, kuma ya sauko masa da shi bilisanin ala qalbika, akan zuciyarka ya Rasulullahi, litakuna, don ka kasance minal munzirina, daga cikin masu gargaɗi. Duk wanda bai bi Alqur'ani ba dan wuta ne. Shine bilisanin arabiyyin mubin, kuma ya saukar maka shi da harshen Larabci mabayyani mai fusaha wanda kowa zai gane shi, inji Allah. Wa mimma yu'akkidu hadhihi al-aya qawluhu ta'ala, daga cikin abun da ya gaskata wannan aya, wato wannan ayoyi da saukarwan Jibrilu alaihi salamu, suratul Furqani aya wato 32, wa qala alladhina kafaru laula nuzila.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Yace
كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
A cikin Furqani, wa qala alladhina kafaru, kafure suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba a saukar wa Annabi Muhammad Qur'anin jumla lokaci ɗaya jib, ko yanda aka yi wa littattafan farko? Allah ya ce ka ƙyale su annabi, kazalika, kamar yadda kaga mun saukar maka shi din can yanki bayan yanki, aya bayan yan aya, munajjaman aljere, linuthabbita bihi fu'adaka, mun kawo shi da kaɗan kaɗan ne don mu tabbatar da shi a zukatanka, don karantar da kai muke. Warattalnahu, mu karanta maka shi tartila, irin karatun da ake so ayu Alqur'ani. Wal ayatu kasiratun fil Qur'ani, wato ayoyin ma da yawa waɗanda suke nuna Alqur'ani ba hukuncin da annabi ya je sama ya karɓo shi, saukar da shi aka yi, ka inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ka inna anzalnahu fi lailatin mubarakati, wa ka shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran. Wa'annan dun tabbatar Qur'ani nan saukar wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa hal hadhihi alayatu tadullu wa hadhihi alayatu tadullu ala anna alqur'ana kulluhu wahyun min Allah tabaraka wa ta'ala. Lalle wannan ayoyi duk sun nuna Alƙur'anin nan wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wato biwasiɗati Jibril alaihi salam, ta wasiɗan mala'ika Jibrilu Ila nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, kama qala ta'ala fi baqara aya ta 97, Allah ya ce kul man kana aduwwan li Jibrila.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله. فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه.
Na'am.
مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Kul ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wasallam man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya kasance makiyin Jibrilu ne shi a duniya Jibrilu ne baya ƙauna. To fa innahu, ka faɗa masa dai, nazzalahu ala qalbika, Jibrilun ne ya saukar maka da wannan Qur'ani akan zuciyarka ya Rasulullahi. Kuma Jibrilun nan bai saukar maka shi da karin kansa ba, a'a, bi iznillahi, bi amrin minallahi, bi wahayin minallahi, da umurnin Allah ne, da wahayi daga Allah, daga izini daga Allah. Ya taso ya kawo maka shi, sako ne daga Allah. Musaddiqan lima baina yadayhi, kuma alqur'anin da ya kawo maka mai gaskata abin da ke gare gaba gare shi, at-taura, injila, sufi Ibrahim, zabura. Wa hudan, kuma qur'ani shiriya ne, wa bushra, duk mai son shiriya ya kama alqur'ani. Wa bushra, kuma alqur'ani albishir ne, wanda ya bi shi tabbat dan aljanna ne, lil mu'minina, amma ga masu imani, masu imani da alqur'ani. Ashe kenan duk hukunci hukuncen mu, aqimus salata wa atuz zakata, maganan aure, gaba ɗaya Jibrilu aka turo ya kawo masa yadda tsarin abun yake daga addinin annabawa mutanen farko, annabawan farko. Allah ya turo masa yana karantar da shi ɗaya bayan ɗaya, domin shi bai yi yayi da su ba sauran annabawan, amma addinin su yake yi. Don haka Allah ya naɗa shi manzon ƙarshe wanda zai kulle saƙon gaba ɗaya na duniya. Allah ya kawo mishi wannan alƙur'ani, duk babu hukuncin da aka karɓo daga sama, dukkan annabawa. A ƙasa nan Allah yake turo ya wakilta mala'ika ya kawo musu, a yi kaza, a kawo kaza, a ƙimus salata wa atu zakata. Ai sallan tana haɗe da zakka, ya ba sai ita a sama ya karɓo ta ba, ‘yan uwa musulmi? Kuma zai je ya karɓo sallan Annabi Ibrahim, aka ce ga addinin su za mu yi. Allah kuma ya tsara masa ya ga yake ga yanda Ibrahim din yayi alqur'ani mu, gashi nan mun karanta muku shi, shi za ku zo ku yi. Wa hadha yadullu ala anna alqur'ana kulluhu wahyun min Allah. Ashe ya nuna alqur'ani ayoyin nan dukkan sa wahayi ne daga Allah, babu hukuncin da manzon Allah ya karɓa a waje. Kama qala ta'ala fi suratul nisa'i aya 123 da 63, ka je ka duba, Allah ya ce inna auhayna ilaika.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Na'am.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Na'am.
ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Yace
وآتينا داود زبورا.
Na'am.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل. ورسلا لم نقصصهم عليك.
Yace
وكلم الله موسى تكليما.
Eh, kaji Musa kalimullahi. Allah ya ce inna lalle mu Allah, don ka san annaba wannan dukkan su ba wanda ya je sama gaba ɗayan su, har annabi Muhammadu a nan ƙasa Allah ya aiko musu. Allah ya ce inna lalle mu Allah auhayna ilaika, mu muka yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullahi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Mu muka yi sako, auhaina, mu muka yi wahayin sako zuwa gare ka, kama auhaina ila Nuhin, kamar yanda muka yi wa Nuhu wahayi. Malam kun ji. To kai ya kai kace annabi sama ya tafi? Mu sako muka yi na wahayi irin yadda muka yi wa Nuhu sako, kai ba Nuhu ba, wannan biyina da annabawan da kaf suka zo min ba'dihi bayan Nuhu, irin yadda muka musu wahayi haka muka maka wahayi, kai baka hausa ma ba. Wa auhayna, mun yi wahayi ila Ibrahima, annabi Ibrahim shi ma wahayi muka masa, wa Isma'ila, haka Isma'ila, haka Ishaqa, haka Yaquba, haka wal asbadi, jikokin irin su annabi Yunusa, ai annabi abin nan Yusufu, wa Isa wahayi muka yi kamar yadda muka yi wa Isa wahayi, wa Ayyuba kamar yadda muka yi wa Ayyuba wahayi, wa Yunusa kamar yadda muka yi Yunusa wahayi, wa Haruna kamar yadda muka yi wa Haruna wahayi, wa Sulaimana kamar yadda muka yi wa Sulaimana wahayi.
To ya za a cire ka kai kaɗai a ce sama ka je ka hau ka karɓo? In ji waye? Ina aya? Wa atayna Dawuda zabura. Ta wannan hanyar kuma muka ba Annabi Dawuda zabura. Kai, ba ma su kaɗai da muka ambata maka Alƙur'ani ba, wa rusulan, akwai manzanni da yawa. Kad qasasnahum alayka, mun baka labarin su, min qablu, kafin kai ka zo, kafin wayannan annabawa. Wa rusulan, akwai manzanni da yawa, lam naqasushum alayka, wanda ba ban baka labarin su ba, Annabi Muhammadu. Su ma wayanda ban baka labarin su ba, amma mun tabbatar maka irin wahayin da muka maka irin su muka musu. To ya zaka zo ka bambanta shi da bambanta Annabi Muhammadu? In ji Allah, wa kallama Allah Musa takalima. Haka nan dai Allah yayi magdance da Annabi Musa takaliman zance, shi kada akai magana da shi baki da baki da Allah. To ɗan uwa musulmi, wannan Qur'ani naka mai irin wannan da sha'ani, shirin Allah, tsarin Allah, kafawan Allah, ka zo ka ce bai ishe ka ba, kai sai wani halittan Allah ya ɗauko maka nasa. To ya za ku yi da Allah ranar kiyama da ya ce wahdahu la sharika lahu, ba a masa tarayya a cikin hukuncinsa, ba a masa shirka, shi kadai? ‘Yan uwa musulmi, ku ji bala'in da ya far mana, ku ji abin da ya far mana fa. Qur'ani mai irin wannan dai, Qur'ani mai irin wannan, ka zo ka ce bai ishe ka ba. Ah, to ai idan baka karanta shi ka san shi ba, dole ka ce bai ishe ka ba. Dokokin da ke ciki baka taba ji ba, baka ma sauraro, baka fatan ka ji mi Allahnka mahalucinka wanda kason zaka koma gare shi don kai ya turo Qur'anin nan, ya ba mala'ika Jibrilu da darajansa, ya tada Annabi Muhammad ya ce ya kawo mana, kuma ya kawo mana. Kuma bai bar mu haka ba, sadda manzon Allah bai da su, ya ce to summa aurasana alkitaba allazi laqafaina min ibadina. Annabi Muhammadu, ko mun karɓi ranka, kar ka damu, wannan Alqur'ani za mu zaɓi wasu bayi mu gadar musu. Shi Allah Qur'ani ya aiko, kuma Qur'ani ya sani, kuma ya ce tibyanan ne li kulli shay'in, Qur'ani ya muku bayanin dukkan komi, sai dai ilimin ku ya kasa kawai, ɗan uwa musulmi. Amma duk katon da ya taso maka abu kaza babu a Qur'ani, to ya tafi wajen wani Allahnsa daban, ko ya je ya haɗe da Kirista. Kirista ne ba su yarda da Alqur'ani ya isa ba, Kirista ne ba su imani da shi ba, ba su imani da Annabi Muhammadu ba, amma duk musulmi Qur'ani ya kai. Ayan da zan rufe da ita, ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim inna fi zalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Annabi Muhammadu, ka tambaye su mana masu irin wannan maganganun banza, ka ce awalam yakfihim, bai ishe su ba, anna mu Allah anzalna alaykal kitaba, mun sauka musu da littafi zuwa gare ka, yutula alaihim, ana karanta musu shi littafin Alqur'ani. Ka tambaya awalam yakfihim, bai ishe su ba? To shi kiran wanda Qur'ani bai ishe shi ba, a tambayan Allah nan ya daga hannu ya ce eh, shi Allah bai ishe shi ba Qur'ani. Ya faɗa kuma ya je ya samu Allah su ƙare yadda za su ƙare. Abin da ke kan mu kurum, mu koma mu karanta Alƙur'ani daga farkon sa har ƙarshen sa, mu san dokoki. Idan baka da karatu, ba kowa ake kiransa mahaddaci ba, amma ka lazanci Alƙur'ani, ana karanta maka ka dokokin Ubangijinka, ka ji me Allah ya tsara a ciki don ka je kai ka samu aljanna. Amma ka tsaya ka ce Qur'ani bai ishe ka ba a matsayinka na Allah, amma kuma Allah ya ishe ka. Faka fa billahi, Allah ya isa ko miye, yaya maganarsa kuma ta zama bata isa ba? A nan ne ya kasa, don dai iliminmu ya kasa. To ina ba ku shawara dai, idan iliminku ya kasa kan Alƙur'ani, don Qur'ani ilimin Allah ne, mun riga mun gabatar. Maimakon ka ce babu kaza Alƙur'ani, ka buɗe baki ka ce kai iliminka bai kai ba. Shine zaman ka lafiya da ka na ƙasa Allah da ka na ƙasa Alƙur'ani. Yan uwa musulmi, wannan shine darasin mu na yau a cikin fasalin sallah, kashi na uku ne ko? Wato muke gabatarwa kashi na uku kenan, in ɗan uwa musulmi, sai dai in Allah ya kai mu ko sai ku biyo mu, ku ji kashi na nawa ne zai biyo mu, kuma akan maganar menene, ku bi mu sau da kafa. Don haka ƴan uwa musulmi, wato a nan za mu dakata, sai in Allah ya kai mu kuma wato a cikin kashi na huɗu daga cikin fasalin sallah. Nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƴan uwa musulmi, muna ce muku duk abin da muka karanta da kuskure wajen fahimta ko kuma wajen kuskuren faɗan kalmomin Ƙur'ani ko kuma kuskuren fassara, to muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abin da muka samu dace a ciki daga Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya zama da ƙasashen mu lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ba mu lafiyan jikunan mu, Allah ka mana buɗi na alkhairi albarka Alqur'ani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.